الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Taha. Kafin mu shiga cikin ayoyin da muke fassara, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da suka zo hannunmu. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya game da mutumin da ya saki matarsa saki huɗu. Afuwan, ya saki matarsa ɗaya daga cikin matarsa guda huɗu, ya saki ɗaya, cewa zai iya yin aure a auren wata matar a lokacin da ya sake ta, koda bata gama idda ba. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, bata kuma gama idda ba, to tana nan a matarsa, igiyar aurensu ba ta tsinke ba sai ta gama idda. Dai saki ɗaya ne da saki na biyu, to a matsayin matarsa take. Shi yasa Allah ya kirawo waɗanda suka yi irin wannan sakin cewa mazajen matansu ne, cewa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Allah ya kirawo wannan miji da yayi saki, saki na ɗaya ko na biyu, ya kira shi ba'al. Ba'al shine mijin aure. Saboda ka tana nan a matarsa har sai lokacin da ta gama idda, to a lokacin igiyar aurensu ta tsinki. Saki na huɗu, saki na uku shine sakin da babu komai a cikinsa. Shi wanda da zarar aka yi shi, to wani saki ne ba'ini, wato igiyar auren suke tsakaninsu ta riga ta kama zatsewa. To idan mutum ya yi wa matarsa saki ɗaya ko saki biyu, idan ita ce ta huɗu, to saki na ɗaya da na biyu inda bata gama idda ba, tana nan har yanzu a matarsa, dan zai iya dawo da ita ta ci gaba da zama ƙarƙashinsa. Ba shi da damar ya je auri wata wannan da ya saki bata gama idda ba. In yi haka ya auro ta biyar, saboda wannan auren da aka yi na biyar ma bai kullu ba, lalataccen aure ne. Sai dai idan saki uku ne, in saki uku ne, to daga lokacin da ya sake ta, to ta zama ba matarsa ba. Saboda ka dan yayi aure a wannan lokacin, ba a cewa yayi aure ya auri mata ta biyar. Wai dai mace inda a saki na ɗaya ne da na biyu, to dole sai ta gama idda, sannan ta fita daga sahun matansa, sannan matansa suka dawo uku, yake da damar kuma ya ƙara ya sake yin wani auren. A shi ko wani yana magana, yana tambaya ne game da wanda aka haife shi wato da wauta har ya girma, shi mai hukuncinsa, tunda an ce wanda yake da taɓin hankali shi wani an ɗauke masa alƙalami. To wanda aka haife shi wawa har ya girma a wawa, to ba za ka san ya aka haife shi ba, tunda yaro ƙarami da za ka san wawa ne shi, sai dai ya girma za ka iya gane wawan ne ko ba wawan ba ne. Wauta ba ita ce hauka ba, sakarci da shashanci da rashin wayo wannan ba shi ne hauka ba. Hauka shi ne ake sauke wa mutum taklifi daga kansa, wato hukunce-hukunce suke sauka daga kan wanda yake mahaukaci, wanda ya rasa hankali. Shi ma idan ya kasance rashin hankalin ba mai ɗorewa ba ne, wato yakan zo ya tafi, wani lokaci sai haukan ya zo, wani lokaci kuma haukan ya tafi. To duk sanda ya tafi ya dawo cikin waɗanda hukunce-hukunce suka hau kansu.
Sai idan hankalin ya kau, to sannan ne ake ɗauke masa waɗannan hukunce-hukunce. Amma shi sakare ko wawa, wani marar wayo, tunda dai hankalinsa yana nan tare da shi, illa iyaka wani abu mai suna wayo shine baya da shi. To wannan hukunce-hukunce suna nan kansa, wajibi ne ya bi dokokin Allah, umarnin Allah da hannunsa dole ya yi. Ba zai hujja da sakarcinsa ko wautarsa ba. Abinda dai kawai shari'a ta ce a yi idan wautar ta tsananta shine in yana da dukiya a masa hajiru, a hana shi sarrafa dukiyarsa har sai lokacin da Allah ya sa ya samu wato waraka ko kuma waye ya zo masa. Amma maganar sallah, azumi, sauran hukunce-hukuncen shari'a duk sun lazumce shi, duk suna kansa, tunda ba hankalinsa ya rasa ba. Sai wanda yake tambaya game da niqabi, wato abinda mata suke rufe fuskarsu, a shari'a mai hukuncinsa? Hukuncin niqabi yakan iya zama wajibi, yakan kuma iya zama ba wajibi ba. Yakan zama wajibi idan ya kasance mace za ta bar fuskarta a buɗe, zai zama ta haddasa wata fitina a inda take, ko za ta shiga wani buɗe kuma Allah ya ba ta tsananin kyau, shigar ta gurin zai iya jawo wata fitina. Wani wajibi ne ta rufe fuskarta a daidai da lokacin da ake tsammanin faruwar wannan fitinuwa da ita. Amma ba zai zama wajibi akan kowace mace ba wanda ba hakan take ba. Saboda haka idan ya kasance ba a gudun wata fitina, al'asulu shine ba wajibi ba ne sai ta rufe fuska. In ta rufe fuska wannan mustahabbi ne, abu ne mai kyau, wanda wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, cewa daga ciki akwai waɗanda suke wajabta rufe fuska din a kowane lokaci, sawa'un tare da tsoron fitina ko ba tare da tsoron fitina ba. Akwai kuma waɗanda suke ganin ba wajibi ba, ba san da zama zai zama wajibi, sawa'un akwai tsoron fitina ko ba tsoron fitina, domin suna ganin cewa maganar tsoron fitina wanda wani abu ne da ba shi da zabiti, dan ba za ka iya gane cewa waye zai fitini da wace ce ba. Akwai wanda za a tsammaci ba za ta fitini mutane ba kuma sai su zama fitina, ko kuma wanda shi ana ganin kamar waccan bai kamata ta fitini kowa ba, shi ta fitine shi. To shi yasa suka ce wannan ba zai zama zabiti ba, ba zai zama wata ka'ida da za a iya kayyade cewa ga lokacin da za ta sa, ga lokacin da ba za ta sa ba. To amma dai maganar jumhur shine baya zama wajibi sai idan ya kasance akwai wani abin da rashin sa din zai jawo. To a daidai wannan lokacin sai a ce to mace ta rufe fuskarta domin a kauce ma wannan fitinar da za ta iya aukuwa. Amma babu wannan, babu wani abu dan mace ta sa kamilar sutura da ƙasa har zuwa daga sama har zuwa ƙasa, ta rufe jikinta, sutura irin wanda musulunci ya umarci mace ta sa, to dan bata rufe fuskarta ba, ba laifi ta yi ba. Sai yake tambaya kuma game da wanka na tsarki idan mace za ta yi, shin shafar gashinta za ta yi ko wankewa? Abinda ake so, za ta zuba ruwa a kanta har sai ta tabbatar ya taɓo ƙoƙuwar kanta. Wannan shi ne abin da yake wajibi. Idan mace tana da gashi ko ma ba ta da gashi, dole za ta zuba ruwa, za ta kwarara ruwa a kan ta tabbata cewa ruwan nan ya taɓo usulu ra'siha, wato usulu sha can ƙoƙuwar kanta. To ta yi haka shi kenan. Ba wai sharaɗi ba ne kowane gashi ya samu ba. Abinda ake so shine kan nata, ƙoƙuwar kan nata ruwan ya same shi. Idan aka samu wannan, shi kenan an yi zo da abin da ake ce wanka. Saboda haka ba shafa aka ce a yi ba, ba inda aka ce a yi shafa akan gashi lokacin wanka. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya, da mun tsaya kan ayata nawa ne wani abokan?
Mun tsaya akan aya ta 61.
Fatanaza'u amrahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka tattauna al'amarinsu a tsakaninsu, wa asarrun najwa, suka kuma gana a asirce. Qalu in hadhani lasahirani, suka ce lalle waɗannan mutanen guda biyu, Musa da ɗan uwansa Haruna, lalle matsafa ne biyu. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, nufin su shine su fitar da ku daga ƙasarku, bi sihrihima, da tsafinsu, wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, su kuma tafiyar da hanyar ku ta rayuwa mai kyau. Fa ajmi'u kaidakum, sai ku hada makircin ku, wato ku zo da haɗaɗɗen makircin ku, thumma atu saffa, sannan ku zo sahu sahu. Wa qad aflaha al-yawma man ista'la, haƙiƙa wanda yayi galaba, wanda yayi nasara a yau kam shine ya rabauta. Ci gaba da bayani da Allah subhanahu wata'ala yake mana dangane da abin da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salam da matsafan da Fir'auna ya gayyato daga gari gari da niyyar su zo su nuna gazawar Musa, su kuma nuna wa mutane cewa abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, tsafi ne, haka shi matsafi ne ba annabi ba. Annabi Musa alaihi salam, kamar da muka yi bayani a jiya, ya fara da yi wa waɗannan matsafa wa'azi. Ya faɗi takaitacciyar ɗan takaitaccen wa'azi, amma kuma wannan wa'azin ya girgiza su, ya firgita su, ya sa sun rikice, har ma sun shiga tunanin wace hanya za su bi su ga cewa wannan abu da suka zo sun yi nasara a kai. Inda ya gaya musu cewa wai lakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yushitakum bi'azabin wa qad khaba man iftara. Ce kai can ku, kada ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah, kada ku kirkira wa Allah ƙarya, sai Allah ya tumbike ku ya hallaka ku da azaba. Ce wa qad khaba man iftara, kuma hakika wanda ya kirkira wa Allah ƙarya wanda ya tabi. Wannan wa'azin yayi musu da wannan duk da kankantar wato jumlar da ya ambata musu, kalaman da ya gaya musu, amma duk da haka ya yi mugun tasiri a jikinsu. Don haka suka gigice, suka shiga tattaunawa, to yanzu ya za su kullo wannan abu? Shine Allah ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka tattauna al'amarinsu a tsakaninsu, suka yi ta tafka muhawara, kowa ya kawo ra'ayinsa dangane da wannan sha'ani, yanzu ya za a kullo masa. Wa asarrun najwa, suka kuma shiga ganawa a asirce a tsakaninsu ba tare da wani ya shigo cikinsu ba. Wato hatta shi kansa Fir'auna ba su so ya san abin da suke yi ba, saboda ba za su so ya ga kareyarsu ba.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum
assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. تفضل يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في المسجد كلها في هذا الموسم، وكان من عباد الله المخلصين الذين يغتنمون هذه المواسم ويسارعون إلى الخيرات ويسابقون إليها ويغتنمون الصحة قبل حلول المرض، ويغتنمون الفراغ قبل الشغل، ويغتنمون الحياة قبل الموت. أيها الإخوة الكرام والأبناء الأعزاء، الله الله، هذه وصيتي لنفسي ووصيتي لكم أيها الإخوة، أن نجتهد في العمل الصالح حتى نكون عند الله من الفائزين، وحتى يكون الأخرى لنا يوم القيامة عند ربنا في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها الإخوة الكرام، نحن لا ندري ماذا يستقبلنا، والفتن تحل بالعالم وانقطعت ذات العالم الإسلامي من كل حدب وصوب. فالله الله بالاجتهاد عن البعد عن الفتن، وأن نسعى إلى الإصلاح، وأن نسعى إلى السلامة، وأن نسعى إلى ما يسعدنا في ديننا ودنيانا، فإن الفتن لا خير فيها، وإن المشاكل تفسد الإنسان عن دينه وعن طاعته. اجتهدوا بارك الله فيكم، اجتهدوا في اغتنام هذا الشهر، ولا تكونوا مفرطين ولا مفرطين. الله الله في أن تكونوا أمة وسطا، كما قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. أيها الإخوة، نحن منتقلون من هذه الحياة الدنيا إلى حياة دائمة وإلى حياة لا رجعة منها. الله الله بالاستعداد لما بعد الموت، فإنه مهما عشنا فسننتهي، ومهما أحببنا فسوف نفارق، ومهما كنا فكما ندين تدان. أسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتقبل مني ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلنا جميعا في هذا الشهر ومن الفائزين برضوانه، إنه جواد كريم، وأن يجعلني وإياكم ممن صام رمضان وقامه وقام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. ولا تنسوني أيها الإخوة من صالح دعواتكم. الله الله في صالح الدعوات، فإنها مما من حق المسلم على المسلم. أسأل الله أن يجزيني وإياكم خيرا وأن يبارك فيكم. والله الله بالاستفادة من المشايخ، من أمثال الذي عندكم، وهو الشيخ الدكتور محمد ثاني عمر، بارك الله فيه ونفع الله به وزاده من فضله وجعله مباركا أينما كان. فاحرصوا على الانتفاع من علمه ومن وصاياه ومن توجيهاته. بارك الله فيكم وهدانا وإياكم صراطه المستقيم، إنه تعالى جواد كريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, na san dai yan uwa sun ga malam yayi doguwar nasiha, ba zai yiwu a ce a fardo abin da ya faɗa ba, amma dai babban saƙon da ya isar, ya yi bayanin kansa akan cewa sunansa Muhammad ɗan gidan Abdullahi Zarban Ghamidi, mai son ku, mai ƙaunar ku, da ya muku waya daga birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Madina. Abinda malam ya faɗa a dunkule, jawo hankali ya yi akan cewa halin da muke ciki na yanzu na samuwar kanmu a wannan wata mai alfarma, Wata mai daraja. Ya jawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kwadaitar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi tsayuwar dare a wannan wata, Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Duk wanda ya tashi a daren Lailatul Qadr ya yi ibada, Allah ya gafarta masa zunubansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. Malam a cikin jawabansa ya yi ta mana magana akan cewa mu yi amfani, mu ribaci wannan lokaci, mu ribaci wannan dama da muka sani muka samu. Mu sani cewa shekarar da ta gabata da yawa daga cikin wasu daga cikinmu da su aka yi na bara, amma ba da su aka yi na bana ba. Ba abin mamaki ba ne ba wasu daga cikinmu in aka yi wani wannan shekarar da su, ba za a sake yin na wata shekara, wasu shekarun da su ba. Saboda haka dama ce ta zo maka, bai kamata ka yi wasa da ita ba. Malam a cikin zantukansa ya yi ta magana akan a dage da ayyuka nagari, a dage da ayyuka nagari, a dage da ayyuka nagari, cewa ko dukkan muna fuskantar mutuwa ne, in mun mutu ɗin nan ba mu da abin da zai taimake mu sai ayyukanmu. Saboda haka mu ribaci rayuwarmu ta nan gurin. A cikin jawabansa malam ya nana ta cewa ya kamata mutane mu yi ƙoƙari mu fuskanci abin da zai amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Duk wani abin da yake fitina ne, ya kamata mu kauce masa, mu tsaya kan abin da zai amfane mu, ya sa mu ji daɗin rayuwar mu duniya da lahira. Malam a cikin jawabansa ya yi ta nanatawa, ya je ya dawo akan maganar nasiha, akan yana muku nasiha da shi kansa duka a tare a ji tsoron Allah, a yi aiki na gari, a yi aiki don Allah, a yi aikin da yake zai fitar da mu, zai bullar da mu. Sannan malam a ƙarshe ƙarshen jawabansa duka dunkule ya ce yana mana nasiha kuma da cewa ga Malam Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo a gabanmu, mu amfana mu ribata da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na ilimi da abin da Allah ya tara masa na baiwa. Dama ce gare mu mu yi amfani da karantarwar da yake yi da fuskantar da mu da gwada mana hanyar alheri da yake yi, mu ɗora akan wannan abun. Ƙarshe malam ya ƙare da cewa yana neman addu'a daga gurinmu, mu taya shi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya cika yana mai imani, ya sa ya Allah ya albarkaci rayuwarsa da mu baki ɗaya. Malam sai ya karkare da yi mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Muhammad Abdullah Zarban Al-Ghamidi hafizahullahu ta'ala wa waffaqah. Kamar yadda muka sha faɗa kuma ba za mu gushe muna faɗa ba, yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya cikin sa wa mu 'yan Najeriya, kuma musamman mu Najeriya ta Arewa. Allah ya sa masa san mu matuƙa da gaske, yana ƙaunar mu, kuma na tabbata ba haka kawai ya je yana son mu ba, sai dan abubuwa da ya gani masu tarin yawa na alkhairi tattare da mu. Ya zo ƙasar nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, tsawon shekara 30 yana kara kaina a ƙasar nan. Ya shiga jihohi da dama wanda ni kan kaina da nake ɗan Najeriya, jihohin da ya shiga ban shige su ba. Ya shige su wajen yada ilimi da karantarwa, ya haɗu da malamai, ya haɗu da ɗaliban ilimi, ya haɗu da masu mulki, ya haɗu da attajirai. Amma duk da haka Allah ya kwarara masa san mutanenmu na arewa, yake ƙaunar mu. Yana cikin rashin lafiya yanzu haka, ba shi da ba cikin ƙoshin lafiya yake ba, daga sautinsa za ku gani. Kusan ma ba yadda za a yi masa waya ma a iya samunsa, baya daga waya, baya ansa waya, baya ma karɓar ziyara. Mun je umara amma haka muka haƙura, ba mu matsa cewa sai mun je mun kai masa ziyara ba, saboda yanayin da yake ciki ba yanayi ba ne da za a matsa masa da kai masa ziyara. To amma ku duba, duk da haka ya kasa haƙuri, sai da ya bugo waya kamar yadda ya saba, ya yi kalmomi na nasiha irin yadda ya saba, wa nasiha ta masoyi zuwa ga masoyansa. Saboda haka muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya so shi kamar yadda ya so mu. Ubangiji ya haɗa mu da shi gaba ɗaya a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗarsa. Ubangiji ya ba shi jinkiri mai amfani da zai amfanar da al'umma ko ina suke.
Allah subhanahu wataala ya saka masa da dimbin ayyuka da yayi a ƙasar da wasu ƙasashe na Afirka da yawa. Ubangiji ya sa masa su a mizaninsa na ayyuka. Allah ya albarkaci zurriyarsa a bayansa. Ubangiji ya samar masa da magada da za su ci gaba da ɗorawa akan abin da yake yi na alkhairi. Wannan shine abin da ya roƙa daga wajen mu mai masa, ce mai masa addu'a, masa fatan alkhairi, saboda addu'a haƙƙin musulmi ne, haƙƙin musulmi ne akan ɗan uwansa musulmi. Don haka yana da haƙƙin mu ci gaba da yi masa addu'a an zaharul ghaib. Allah subhanahu wataala tashi kafaɗarsa, Ubangiji ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa mana abin da ya faru bayan jin nasiha ta Musa da ainihin waɗannan matsafa na Fir'auna suka yi. Allah ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka shiga tattauna al'amarinsu tsakaninsu, wa asarrun najwa, suka kuma gana asirce. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa sun keɓe su gana su kadai kuma a asirce, kuma sircewar ma mai tsanani yadda ba za ko Fir'auna ba zai san me suke yi ba. Shi yasa a cikin ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce wa asarru kuma annajwa. Annajwa shine ka gana da wani kai da shi, to kuma ya zama na ita kanta ganawa, duk sanda aka ce ganawa to akwai sirri a ciki. Amma duk da haka sai Allah ya ƙara cewa asarru, wanda ya nuna cewa ganawar ta sirri ce matuƙa, ba a yadda wani ya san ana yin ta ba ma. Sannan Allah ya nuna su ya su kadai suka yi wannan ganawar, ya ce tanaza'u bainahum, kaga ba wani ba wanda ba su ba. Saboda shi kansa Fir'auna bai san da wannan ganawar ba. Kuma wala Allah wasu daga cikinsu sun ga alamar karaya daga fuskar wasu, daga jin wannan wa'azi na Annabi Musa alaihi salam ya jefa karaya a zuciyar wasu. Da haka sai suka yi ƙoƙarin a shiga gana wannan domin a yi ƙoƙari a tallafi juna, a samu mahaɗa guda ɗaya ta yadda za a fuskanci Annabi Musa, in ba haka ba a ji kunya. Da haka suka shiga wannan ganawar bature yake cewa closed door meeting, wanda ba za a bar kowa ya san me yake gudana ba. To amma Allah ya san me suka yi. Wa asarrun najwa. To a nan ne suka shiga tattaunawar. Allah kuma subhanahu wataala ya gaya mana abin da suka tattauna. Tattaunawar kusan an samu ra'ayyuka daban-daban, shine ma'anar tanaza'u. Tanaza'u ba ra'ayi ɗaya ba ne, kowa yana kawo nashi, wani ya kawo nashi, wani zai kawo kishiyarsa. Shine muke cewa suka yi ta tafka muhawara, wannan ya faɗa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Saboda haka maganganu ne da yawa muhawarar tasu ta kunsa, da ba zai yiwu ba a ce duk sai an koro maka wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To amma sai Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa maka natijar, wato ƙarshe sakamakon abin da aka haɗu a kansa. Ta yi wasu daga ciki sun ce lalle akwai alamar mutumin nan fa mai gaskiya ne, wasu ce kai makaryaci ne, wasu ce kai abin nan fa da ya zo da shi in fa daga Allah ne za mu ji kunya, wasu su ce kaza, wasu ce kaza. To har aka samu wasu suka ce in hadhani la sahirani, lalle waɗannan mutane biyu Musa da ɗan uwansa Haruna matsafa ne, lalle tabbas matsafa ne. Wannan maganar ba zai yi a ce lokaci guda dukkansu suka furta ta ba, inda za su furta magana ɗaya to ba za a ce tanaza'u ba. In aka ce tanaza'u to sun yi tafka muhawara, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To sauraka wannan da aka ce qalu, ana faɗar sakamakon abin da suka haɗu a kansa kenan. Wasu ko wani daga cikinsu ya ce ya faɗi wannan magana, kuma wannan magana dai ita ce maganar da can bayan ana tunawa Fir'auna ita ya faɗa, aje ita na litukhrajana min ardika bi sihrika ya Musa. Saboda abin da ya faɗa ƙarshe dai kansa aka dawo kan cewa lalle matsafi, lalle wannan matsafi ne shi da ɗan uwansa. Sai ya faɗa haka, sauran su ce eh lalle matsafi ne, wanda eh to gaskiya matsafi ne, gaskiya matsafi ne. To daga baya gaba ɗaya sai maganar ta zama tasu ce su duka. Kaga sai a ce qalu gaba ɗaya sun faɗa. Nuna ta farko wani ne zai faɗa ko wasu daga ciki su faɗa, sauran kuma sai su goye baya, sai su goyi baya. To tunda sun goyi baya kawai kamar duka ma sun faɗa. To shine sai Allah ce qalu, sai suka ce in hadhani. Wannan lafazin yana da wato qira'o'i daban-daban da suka zo kuma mutawatira da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa in hadhani, wanda ita ce qira'ar jumhur, galibin makaranta alqur'ani da suka rawaito alqur'ani da wannan lafazin suka rawaito in hadhani, afwan inna hadhani, Inna hadhani shine qira'ar jumhur, in hadhani wala ita qira'ar Hafs. Sai kuma in hadhani da shadda, wala ita qira'ar Ibn Kathir. Abu Amr ibn al-Ala shi kuma ya karanta shi inna hadaini. To akwai qira'o'in da ba su da iskali, akwai kuma wanda a luga an dan samu iskali, duk da cewa shi ma ba iskali ba ne, tunda malamai sun faɗi wajihinsa. Kama ce in hadhani, wanda babu iskali a ciki, in ɗin nan sai ta zama mukhaffafa ce min ath-thaqila, yani inna hadhani, abinna innahu hadhani. Saboda zai zama babu wannan in din mukhaffafa ce, akwai damirul qissa ko damirul sha'n wanda aka shafe, sai zama innahu hadhani, kaga babu matsala a larabci. Haka nan wanda ya karanta a qira'ar Ibn Kathir in hadhani da shadda a nunun din, ita ma zan zama babu mushkila, ita ma da wannan fuska za a fitar da ita cewa in ce mukhaffafa, wanda kuma a cikin luga akan iya yin shadda ga wannan nuna a raɗin ta tasniya, ce hadhani. Inna hadhani ko inna hadaini qira'ar Abu Amr ita ma ba ta da iskali, wajihi ne daban na luga cewa inda in ta zo abin nan suna wanda yake ko abin nan ismul ishara wanda yake na mutum biyu, idan ya zo a yi masa nasaba da ya'un, ce inna hadaini. Wannan shi ma babu iskali a harshen larabci. To inda iskali yake shine a kira'ar jumhur, inna hadani. To da ka ce inna, to abin da zai shiga cikin ta dole ya zama mansub ne ba marfu'i ba, alif kuma yana nuna rufu'a ne. To nan ne wasu suka ce ko dai wanda ya zama wata luga ce daga cikin lugar larabawa, domin akwai lugar da su ba sa su suke yin suke lazumtawa musanna alif a kowane waje, ba sa canzawa, kamar yadda wani mawaƙinsu yake cewa wahan lisalma summa wahan waha hiya almuna law annana nilnaha bi thamanin nurdi bihi abaha inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Ga inna abaha wa aba abaha kamata ya zama wa aba abiha, wace wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha, sai ghayataha maimakon ghayataiha. Suka ce wannan luga ce sananniya a wajen larabawa, suna yin amfani da wannan, musamman Banu Tamim suna irin wannan, su yi ilzamul musanna al-alif. To da wannan lugar da ita ce wannan qira'a ta sauka, inna hadani. Wasu suka ce inna ɗin nan takan zo da ma'anar ajal, ta zo da ma'anar na'am. Saka in aka zama inna sai zama ma'anarsa na'am, hadani da sahirani. Ce eh waɗannan, eh lalle, qalu inna ma'ana na'am ajal, hadani da sahirani, waɗannan mutane biyu, eh lalle waɗannan mutane biyu wato matsafa ne. Akwai Abdullahi bin Qais Ruqayyat, wani mawaƙin su, akwai baitin da yake cewa ya kullu shaybun qad alaka qad qalaka wa qad kabirtu fa qultu inna, fa qultu inna ay fa qultu na'am. Akwai Abdullahi bin Zubair, ce wani ba kawai ya zo yana neman sadaka a wajensa, yana neman ya bashi sadaka, sai bai bashi ba. Sai wannan ba kawai ya tafi yana cewa la'anallahu naqatan hamalatni ilayka, ce Allah la'anci taguwar da ta ɗauko ni zuwa gare ka, tunda bai bashi abin da ya roƙa ba. Sai Ibn Zubair ya ce inna warakibaha, ma'ana ajal da na kanta shi ma. To kaga inna a nan ta zo da ma'anar bi ma'ana ajal, bi ma'ana na'am. To wannan taujihin Abu Ishaq az-Zajjaj mai littafin Ma'anil Qur'an wa I'rabihi shine farkon wanda ya fara kawo wannan, kuma ya nuna malamansa al-Mubarrid da abin nan al-Qadi Ismail Ishaq ibn Ismail na Malikiya din na shahararre, suka kuma yaba da wannan takhriji da ya zo da shi Ismail ibn Ishaq ibn Hammad. To wannan tattaunawa tasu za mu ga sun fita da abubuwa guda uku waɗanda suke ganin cewa za su iya ɓata abin da Annabi Musa alaihissalam ya zo da shi, tun daga nan su sa wa mutane shakka game da Annabi Musa da abin da ya zo da shi. Abu guda uku. Na farko, su jefe su, tube su da cewa su masu matsafa ne.
Saboda ba annabawa ba ne, matsafa ne. Kuma an san duk mutanen kirki suna tir da tsafi, ba sa san sha'anin tsafi, ba sa san batun tsafi. To bari su fara cewa matsafa ne. Saboda inna hadhani ko in hadhani la sahirani, waɗannan mutane guda biyu dukkan su matsafa ne. In suka yi haka sun bata su a wurin mutane, mutane ba za su yarda da tsafi ba, kuma ba za su yarda su bi matsafi ba, don sun san duk abin da matsafi yake kai to ba zai je ko ina ba, wata rana zai zo ya lalace. Haka ba za su yarda su mai da matsafi ya zama shine zai zo musu da addini su bi ba. To sannan abu na biyu, yuridani an yukhrijakum min ardikuma bi sihrihima, suna so su fitar da ku daga ƙasar ku da sihirinsu. Wato suna so su ga sun raba ku da ƙasar ku, su zo da wannan sihiri su mallake mulkin da yake naku ya zama nasu, ya zama da komai ya koma hannunsu, ƙarshe su yi kutun-kutun cewa su raba kuma da ƙasar. Wanda aka ce za a raba shi da ƙasarsa, to ba yadda za a iya miƙa wuya ya yadda. Wani abu ne mai wahalar gaske. To wannan shine abu na biyu da za su yi ƙoƙari su nuna mutane. Abu na uku shine wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, cewa Annabi Musa da Haruna alaihi assalam ƙoƙari suke yi su zo su tafiyar da kyakkyawar hanyar su ta rayuwa, da zamana abin da mutane suke ji da shi na matsayi ko na sana'a su raba su da wannan, su ya zamana sun kankare komai ya koma hannunsu. To wannan shi ma abu ne da mutane ba za su yadda ba. To waɗannan abubuwa guda uku su suka yi ittifaki a kansu. Na farko su ce Annabi Musa ba annabi ba ne, matsafi ne. Na biyu su ce manufarsa ba kyakkyawar manufa ba ce, ya zo shigo da wata mummunar manufa ce ta rayuwa, so yake ya samu mulki su kori mutane da ƙasarsu. Na uku su ce sun zo ne domin su raba mutane da sana'unsu, su raba mutane da matsayinsu, su da zama da komai na al'amuran jama'a ya koma hannunsu. To kuma an san dukkan waɗannan abubuwa ne da jama'a ba za su taɓa jin su su yadda su miƙa wuya ba. To saboda haka sai suka haɗu akan cewa za su bi matakai guda uku, wanda suna ga in suka bi waɗannan matakai guda uku kuma za su yi nasara. Bayan wannan ɓata suna da suka yi, to su kuma ga irin shirin da za su yi. Shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ke cewa fa'ajmi'u kaidakum thumma atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Fa'ajmi'u kaidakum, don haka sai suka ce su haɗa ra'ayinsu ya zama ɗaya, su yi tsari na bai ɗaya, shirye-shiryensu su yi shi iri ɗaya, ta yadda idan suka tunkari Annabi Musa alaihi salam za su samu ƙarfin galaba a kansa. Idan duk sanda ka haɗa abu, wato kuka haɗu akan abu, ku duka kuka tafi akan ra'ayi ɗaya, kuka yi masa tsari ɗaya, to babu shakka wannan abin zai yi ƙarfi kuma ana sa ran za a yi nasara. Shi yasa suka ba wa junansu shawarar cewa su tafi da tsari guda ɗaya, da makirce-makirce duk za su tsara su yi shi iri ɗaya. Sannan kuma sun ma'atu saffa, sannan ku fito, sannan za ku je filin karo tsakaninku da Annabi Musa, ku fita sahu-sahu, wato ku fita a jere a cikin sahu kamar mayaka. Wannan fita da za ku yi a cikin irin wannan yanayi to zai jefa tsoro da razani da firgici a zuciyar abokin hamayya. In ya gan ku kun taho sahu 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 sahu, duk ga kunan a cikin shiga iri ɗaya da wata shiga ko wani yanayi mai ban tsoro, to zai sa razani a cikin zukata. Wannan ita ma ɗabi'a ce ta mutane, idan suna so su firgitar da wanda zai zo ya fara ganin su a karo na farko, shine ya gansu a cikin wani yanayi mai ban tsoro. Shi yasa ga sarakuna sukan zauna akan buzu na fatun abin zaki, za gan shi akan buzu amma na zaki, saboda kai da ka shigo ka gan shi akan zaki kaga zai baka tsoro. Lalle wannan ba abun wasa ba ne, zaki ne ma yake kashewa yayi buzu da shi. Haka nan mayaka a da sukan sa rigarsu ta fatun damusa. Fatun damusa ne za a sa, haka zai fita da shi fagen yaƙi. To haka da an ce za a fito na fito, a gan shi da rigarsa ma ta damusa ce. To kaga wannan alama ce da take nuna cewa ba ya da tsoro, yana ma faɗa da damusa ya kashe ya yi kaya da fatatta.
Kaga nan sai zuciyar abokin faɗa ta karaya. Sukan yi wannan. To su ma a Masar a wancan lokacin matsafa suna sa irin wannan, sa fatu na damusa a jikinsu. A ƙasar mu ta Hausa za ka ga irin masu abin da kolaye yake ce musu ko, idan sun shigo birni a da dai za ka gansu suna tafiya, za ga ya ratayo kan kura, yana riƙe da kan kura, yana tallan magani. To kai da ka gan shi kaga abin tsoro, da kan kura wanda zai kama kura ya kashe ta har ya yawo da kanta, lalle wannan duk maganin da ya ce maka yana da shi, to za ka yadda cewa eh, wannan zai iya baka magani. Yana shiga daji ya fi ƙarfin kuraye, ba inda suka iya da shi. To duk wannan hanya ce ta yi wa abin da kake ko dai ka tsorata abokin hamayya, ka karyar da ka sa zuciyar shi ta karaya, ko wani abu. Za ka ga yan wrestling aka nuno su, za ka ga ya yi wata shiga, ya rufe fuskarsa, ya saka wasu abubuwa ƙaho a kansa, duk alama ce ta cewa abokin husuma iya gani ya karaya. To shine wannan sun ma tusaffa, ku zo sahu sahu. Haka zuwan su a cikin sahu sahu ɗin nan zai ƙara sa tsoro a tunaninsu, a zuciyar Annabi Musa alaihi salam da shi da ɗan uwansa Haruna, kuma su karaya. Daga nan shikenan an cinye su. Domin da zarar zuciya ta karaya, ko menene, idan zuciya ta karaya, to ko kana da ƙarfin, idan zuciyar ta riga ta karaya, to shikenan ka an gama da kai, ba abin da za ka yi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya aiko mala'iku su taimaka wa musulmi a yaƙin Badar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce su da cewa su saukar musu da nutsuwa, sannan kuma wannan mala'iku za su abin nan, Allah subhanahu wata'ala zai daure zukatansu ta yadda yawan kafirai ko yawan Qurayshawa a lokacin ba zai firgita su ba. Don haka wannan shine tsarin da suka yi. Sannan abu na uku, wanda shi ma daga cikin abin da suka yi don su ƙara wa kansu ƙarfi, su ƙara ƙarfafa kansu da sa wa kansu jajircewa, shine su riƙa tuna wa kansu irin albishir ko kuma alkawari da Fir'auna ya musu, alkawari da Fir'auna ya musu na gwaggwaban lada da zai ba su idan sun yi nasara. Shine wa qad aflaha al-yawma man ista'la. A yau duk wanda yayi galaba, to a yau kam shine ya rabauta. Saboda haka wannan tunawa junan su, riƙa tuna wannan gwaggwabar lada ko gwaggwaban sakamako da Fir'auna ya musu alkawari, su riƙa tunawa junan su, wannan zai kara musu jajircewa, sannan zai kara musu himma da kuzari su yi wani abu. To duk sun tsara wannan ne domin ganin abin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu na nasiha ya sa zukatan wasu sun fara karaya daga cikinsu. Don haka dole ne su yi wani abin da zai sa kowa ya dawo ya ji cewa eh, wannan abin da suka fito yi za su iya yin nasara a kai. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa:
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Allah subhanahu wataala ya ce qalu ya Musa, da suka shigo sai suka ce ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai ka fara jefawa ko mu zama mu ne farkon waɗanda za mu jefa sandunan mu. Qala Musa ce bal alqaw, ku fara jefawa, alqu, ku fara jefawa. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai gashi igiyoyinsu da sandunansu ana sa masa tunanin, wato yana riƙa gani a kwakwalwarsa kamar suna tafiya, wato kamar suna motsi, suna gudu a bayan ƙasa. Wato bayan sun gama tsare-tsarensu suka shigo fili sahu-sahu kamar yadda suka tsara, sai da sai suka ba wa Annabi Musa alaihissalam zabi: to ka zaɓa, ko dai ka fara jefar da sandarka ko kuma mu fara jefar da igiyoyinmu da sandunanmu. Wato kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin, ko kai ka fara Ko kuma mu fara. Wato wannan suna so su nuna masa cewa su mutane ne waɗanda suke masu ladabi, mutane ne masu kirki, mutane ne masu adalci, mutane ne masu tawalu'u, ba masu tsanani ba, ba masu rashin gaskiya ba. Don haka gashi ma za su yi masa adalci, bari su ba shi zaɓi, su ba shi zaɓi, su fara ne ko shi ya fara. To Allah subhanahu wata'ala zai iya sa musu wannan domin ya zama na nasara tana tare da shi. Yayin da su suka zo da nasu sihirin da farko suka ƙure a dakarsu, to in ya zo da nashi ya riga ya share nasu gaba ɗaya, to an gama zaman gaba ɗaya. Amma inda shi zai fara zuwa da nashi, in suka ga yafi ƙarfinsu, akwai watakila dabarar da za su yi a daga gasar, ba za su yadda a yi abin da za su ga kasa wasu ba a lokaci. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sa suka kawo wannan domin su a tunaninsu in suka faɗa ka, to jama'a za su ga cewa ai mutanen nan masu son adalci ne kuma sun yarda da kansu, ko a fara ko su fara ko a fara a kansu, su dai za su yi nasara. Za ka sai suka gaya Annabi Musa alaihi salam. To shi ma sai ya nuna musu cewa to shi ma yana da adalcin, in suna ji da adalci to shi ma mai adalin ne. Ce bal alqu, a ku ku fara, ni ba sai na fara ba. Annabi Musa alaihi salam ya san cewa yayin da za su fara za su zo da duk abin da suka haɗo ne na sihirinsu, domin sun gama shirya duk wani tsare-tsaren da za su, duk wani makirci da za su shirya, kamar yadda suka ba wa kansu wannan shawara cewa fa ajmi'u amrakum fa ajmi'u kaidakum, ku haɗa makircin ku haɗaɗɗe ku zo da shi. Saboda haka ya san abin da za su zo da shi shine ƙarshe, babu wani abin da zai biyo bayan wannan. Saboda haka sai ya ce da su to su su fara, domin kuma yayin da za su fara Ubangiji subhanahu wataala ya bashi umarni shi kuma ya yi nashi, to a lokacin gaskiya za ta bayyana, ƙarya za ta zo ƙarshe, kuma mu'jizarsa za ta bayyana, su kuma za a gane cewa waɗannan matsafa ne ba masu gaskiya ba. To shi ne Annabi Musa alaihi salam ya ce su jefa, sai duk suka haɗu suka jefa waɗannan sanduna da suke ɗauke da su da kuma igiyoyi da suke hannunsu, duk sai suka watsar da su a ƙasa. Allah ce fa'iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai ga igiyoyinsu da sandunansu ana nuna masa a ƙwaƙwalwarsa cewa suna tafiya, ga suna tafiya, suna gudu saboda tsafin da suka zo da shi. A nan mufaja'a fa'iza hibaluhum, wato wani abu ne da ya zo kwatsam, abin da ba a yi zato ba, a jefar da sanda, a jefar da igiya, nan take sai a ga kawai sai a ga micizi yana gudu. Kuma mutanen nan suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ne ba, tunda kamar yadda shela ta gabata ya aika garuruwa ne, duk wani wanda yake ji da tsafi yana gayyatarsa. To ka bi kulli saharin alim, duk wani matsafi mai ji da kansa ana gayyatar sai ya zo. Saboda sun taru. Akwai ruwayoyi da yawa da suke maganar akan adadinsu. Mafi ƙarancin abin da aka faɗa na adadinsu a ruwayoyin a ce su 70 ne. Mafi yawa a ce su wajen 700 ne. To kaga ko da cewa aka iya su 70 ne, matsafe su matsafa 70 kuma masu ji da ƙwarewa a cikin sha'anin tsafi su haɗu za su kara da mutum biyu tak. Lalle abin yana da girma, kuma kowane matsafi tattare ke da kayan tsafinsa da igiyoyinsa da sandunansa. A zo a lokaci ɗaya a watsa su, ana watsa su a fili gaba ɗaya a lokaci guda, kawai a gaba cizai suna ta gudu a gurin. Kaga dole ne wannan ya taga wa mutane hankali. Shi yasa Allah subhanahu wataala suratul a'raf ya ce qala alqaw falamma alqaw saharu a'yunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Yace to ku jefa, yayin da suka jefa saharu a'yunan nas, sai suka sihirce idanun mutane, wastarhabuhum, suka jefa musu tsoro. Allah ce wa ja'u bi sihrin azim, suka zo da babban sihiri da babban tsafi. Babu shakka dole tsafin ya zama babba ne, domin matsafa ne da aka ce an je makura Wajen zaɓo su, sannan kuma ga yawansu, sannan a lokaci guda kowa ya nuna ƙwarewarsa ko ya nuna ƙololuwar tsafinsa. To lallai wanda zai zo da abin ban tsoro. Shi yasa a nan ma aka zo da idza fujaiya, domin abin ne da ba a ma tsammanin haka za a gani. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, sai ga su suna ta gudu a bayan ƙasa saboda wannan girman sihiri da suka zo da shi. A wannan aya cikin suratul Araf, Allah ya nuna cewa an sihirce idanun mutane, saharu a'yunan nas, an sihirce idanun mutane. Saboda haka wannan igiyoyi da waɗannan sanduna suna nan a sandunansu da igiyoyinsu, amma sihirin ya shafi idanun masu gani. Saboda haka sai suke ganin ba sanda ba ce wannan, miciji ne kuma gashi ne na ta gudu. Wani ma ba igiya ba ce, miciji ne ba gashi ne na ta gudu. Sun yi amfani da shaidanu da iskokai waɗanda su suka yi amfani da su wajen rufe wa mutane ido, da saboda mutane maimakon su ga abin da yake na gaske a hakikaninsa, sai suke ganin wani abu daban. A sihiri wani abu ne wanda yana da hakika, ba kamar da Mu'tazila suke cewa ba sihiri ba da hakika. Amma hakikar sihiri ba ta tayar da abu daga yanayinsa gaba ɗaya koma wani abu daban. Wato a ce ga wannan sanda ce ta zama jiki da jini da tsoka, ba zai yiwu ba. Ko ga wannan dutse ne ya koma zinari, wanda sai dai rufa ido, amma babu sihiri ba zai iya kawo wannan ba. Domin aka ce mai sihiri zai iya mayar da sanda ta zama wani abu mai rai a haƙiƙani, to wani an ba shi sifar Allah, ya zama yana iya halitta, wanda duk zai ba wa wani sifar Allah kuma ya bar musulunci. Saboda haka sihiri baya canza haƙa'iƙul ashiya. Amma za a iya sihirce mutum ya kamu da rashin lafiya, tunda amfani ne za a yi da wasu abubuwa da za su cutar da shi, ko dai a wasu arwahu shayatin. Za a samu mutum sihiri ya kamu da rashin lafiya, a masa sihiri ya kamu da cutar hauka, a yi masa sihiri ba a kashe shi. Duk za a iya, tunda waɗanda za a yi amfani da su wajen yin sihirin wasu abubuwa ne da za su iya kisa ɗin ko su iya sa hauka ɗin. Wani abu ne wanda zai yiwu. Wannan shi ne abin da sihiri yake yi. Shi kansa wannan tasirin Mu'tazila suna karyatawa, amma Ahlus Sunna suna tabbatar da wannan tasirin, cewa sihiri yana wannan tasiri, amma sihiri ba ya da ikon taghyiru haqa'iqil ashiya, abubuwa yadda suke. Kamar a ce an sihirce masallacin nan ya tashi daga yadda yake, ko daga gini ya koma rumfar kwano, kuma da gasken hakan ya koma. Amma za a iya sihirce na cikin masallacin su riƙa ganin a ƙarƙashin rumfar kwano ko itace suke, amma a ƙarƙashin abin nan gini suke. Wannan duk zai yi a sihirce. To wannan shi ne abin da ya faru lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya gamu da waɗannan matsafa. Sun sihirce wa mutane idanu, sai suke ganin waɗannan sandunan nasu da waɗannan igiyoyi nasu, sai suka riƙa ganin su a matsayin wasu macizai ne ga suna gudu. Daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya lalata wannan. Akwai batu da wasu malamai suke shigo da shi cewa sun yi amfani da zeba, ta zeba wacce suke sa ta a ranar zafi, duk abin da aka sa cikinsa to wannan zafin nata zai riƙa motsa abin, sai a riƙa ganin shi kamar mai rai. To wannan magana tana da rauni, wanda insha Allah a karatu na gaba za mu yi bayani akan wannan. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.